Don mu yanzu abin da ya jawo wannan abubuwan da ake ana ta kashe mutane, aikin yin hukunci ne. Za ku ga cewa yanzu ina wanda ya kashe Hanifa, yarinyar nan, shekara nawa har yanzu ba ana nan ana ta shari'a. A yi ta tafiya, a yi ta tafiya, in ma an yanke an kai shi zama zai ta yi, wani shugaban ya zo ya ce ya yafe ma. Yanzu wanda aka kashe bawan Allah, matarsa da 'ya'ya shida suna nan, haka za a yi ta yi, sai nan da shekara 2 za ku ji an ce an kai, aka kai ma Court of Appeal. In aka ƙara wata biyun an tafi. Duk wanda aka kashe ma ɗa, kana ta ƙwayar baƙin ciki, ga wanda ya kashe ma ɗan uwa yana yawo. Saboda tsabar daman an shirya duk zalunci, aka shirya shari'a. Ai ta jan ƙafa. A kashe ma mutum, ya kashe mutane ma ya zo a ajiye ka, gwamnoni su yi signing a kashe mutane ma su ƙi signing, saboda tsabar jahilcinsu. Saboda shi gwamnonin ma da shugaban ƙasa gani suke wai in suka yi signing ai kamar su suka kashe. Saboda daman jahilai muke ba, wanda ba abin da suka sani na addini. Amma yau me mutum na ƙwarai ya hau ayyana ana rantsar da kai, ka zo duk wanda aka yanke hukuncin kisa ka yi signing a zo a karkashe su, mutane suna gani, kaga kowa sai ya yi taka tsantsan. Yanzu daga kashe wanda wannan matar da ta kashe mijinta zuwa yanzu mutum nawa aka kashe? Ba za su kirgo ba. Kuma tana nan har yanzu. Kuma haka za a yi ta kisa kan ₦200. Kwanan nan wani ya soka wani wuka ya kashe shi. Kuma haka za a yi ta tafiya, shikenan, mai ta kashe, a yi ta kashe mutane saboda babu hukunci. Wanda kamata a ce an yi hukunci a bayyane, a bayyane, amma ba za a yi hukunci ba. Daman arna na duniya so suke duk wani abu, shi yasa suka ce ma a daina hukuncin kisa. Duk laifin da kai mutum wai a kanka life imprisonment kawai, za a kai ka kurkuku har ka mutu. Wai kisa wai rashin adalci ne a kashe mutane. Ka duba mutum ya ɗauki bindiga ya kashe al'umma, wai a zo shi ake karewa, wai rashin adalci ne a kashe shi. Saboda tsaban mahaukata ne suka ɗauki mutane, Turawan yamma. Saboda duk wani abu na bautar shedan da iskanci su suka ƙirƙire shi a duniya. Yau gashi na ana ta yi Jeffrey Epstein, yanda ake abubuwansa. Wannan nan zaka san duk wani maganar auren jinsi da duk wani tauyewa mata yanci da duk wani LGBT da duk wani abu ne, su ne daga nan fa ne ake sponsoring ɗinsa. Kuma 80% na masu kuɗin duniya da shugabannin duniya suna wannan harkar. Tsafi ce, zina da ƙananan yara, luwaɗi, shan ƙwaya, kashe-kashen mutane, duk shi ne. Kuma wannan duk su ne. Duk wani ɗan atheist da ka gani na duniya mai kiran ba Allah a cikin wannan, nan ne ake sponsoring ɗinsa, nan ake yaɗa. Yau gashi ana ta fito da laifuffuka. Mutanen da suke gani wai su suke gadin duniya, su ne shugabanni, su ne abun koyi. Yau ka ji abin da ake bayyanawa, kasancewa babu wani. Yau da musulmi ne da an shiga uku, amma da yake Bayahude ne, jan kafa ma ake. Bala'in da ake ciki wannan, kuma da wannan wajen duk wani shugabanni manya suke juyawa. Nan za a kirawo ka wani fati ko wani menene, a zo a kawo ma 'yan mata, ka je ka zauna inda za ka yi, ko kana shan ƙwaya da kyamarori a ɗauka. Daga nan a yi riƙe wannan abin da za a rinka nuna ma, shi kenan. Kuma duk abin da aka ce ka yi, ka yi. Duk shugabannin nan haka suke, a hannun wannan suke zama, sai abin da aka ce musu su yi. Wannan shine tsabar barna yadda duniya take kai barna. Wani babban abin da yasa duniya ta kai wannan barnan saboda giyabul Islam, ba musulunci ne. Musulman da ya kamata su taimaki duniya, su kawo tsarin da za a zauna lafiya amfana, raunana ne, kaskantattu ne, ba su san ciwon kansu ba. Yawa daga cikin musulmin ba su san haka ba. Yasa an kaje ka karanta littafi Ma za khasiral alam min hitatil muslimin, ya wani irin asara duniya ta yi saboda musulmi da suka zama halin da suke ciki. Duniya ta yi asara. Mu muke da abin da za mu gabatar wa duniya. Daman ci gaban duniya gabaki ɗaya musulmi ne suka kawo shi. Duk wani technology da komai da ka sani da Turai suke Takama da shi, musulmi ne suka yi shi. Jami'ar farko da aka fara buɗewa a duniya, a Morocco aka fara da jami'ar musulunci. Ta biyu Azhar ce ta Misira, ta uku Timbuktu ta nan Mali. Waɗannan su ne jami'o'i guda uku da aka buɗe a duniya lokacin duk duniya ba university, ba university. Duk wani wanda kaga philosophy da yake takama Turai, daga America zuwa Turai suke takama da shi, ya ɗanɗani wannan ilimin ne daga wajen musulmi. Duk wani abu da ka sani. Amma mu ne muka zama yanzu ga muka zama lalatattu. Duk kuma abin da technology yake nema na duniya a ƙasashen musulmi yake, a Afirka da Asiya yake. Amma da yake Turawa suka san haka, suka maida muke ganin wasu abin kirki ne jakkai, dabbobi irin bature, dabba irin bature ya zama shine model ɗin abin koyin mu. Muka ƙyale addinin mu, waɗannan jakkan suka zama su ne abin koyi, su ma suke burge mu. Duk shugabanninmu gabaki ɗaya zamanto su ne yanda ka san ɗiyar roba a hannun yarinya, haka suke musu, sai abin da suka yi da su. Saboda ba Allah, da yawa daga cikin shugabannin daman ba Allah a zuciyarsu, su ma 'yan shan jini ne, su ma matsafa ne, duk sun shiga cikin wannan harkar. Wannan ne babban musiba. Amma yau in ana hukunci, yau aka dawo shari'ar addini, yau aka dawo adalcin da musulunci yake kira, zaka ga abubuwa sun gyaru. Amma ba mu san kanmu ba. Su waye kamata su fito da wannan duniya ta kalla? Musulmi. Ko kuma musulmin ga mu nan dai. Ka duba musulmin Najeriya, ka duba musulmin Nijar, Togo, ina ne, Ghana, duk inda ka je ka ga musulmi. Ka ga arnan ma da yake ƙasarsu sun fi su ci gaba. Jihohin arnan ma sun fi su ci gaba. Mu kawai an tara mana 'yan maula, 'yan fadanci, marasa aikin yi, 'yan zaune gari banza. Da 2,000 sai ka sayi ra'ayoyinsu, ka yi yanda ka ga dama da su, saboda tumakai aka tara. Kowace tinkiya tana arewa. Kawai mutane ne kake ganin suna tafiya ana sallah da su, amma asalin kwakwalwarsu wallahi wasu tinkiya ma ta fi su. Balhum kal an'ami, Allah ya ce balhum adall, ya ce sun fi tinkiya ɓata. To su ne yanzu muke fama da su, kuma yanda za ka yi da su, cikin tumaki kake, iyan da ka yi da su ba yanda ka iya. Haka za mu yi ta wannan tumakancin sai kowa ya ce wayyo Allah. In za a gyaru a gari, wanda suka mutu sun mutu, wanda suke nan suna nan. Amma yanzu don wani wa'azinka, don wani tunanin, wannan tumakan ba abin da za su ji, sai dai ka yi ta wa'azi don ka sauke nauyi wajen Allah ka faɗa musu. Amma yanzu aka ajiye motar nan aka ba da 5,000, duk za su hau tumakai su tafi ko ina. Da tumakai ne, ba abin da suka sani. Ba su san ra'ayin kansu ba, ba su san manufarsu ba, ba su san me ya kawo su duniya ba. Haka za a yi ta yi. Da haka ga wannan al'umma ba inda za ka yi da ita, kawai sai dai ka yi ta faɗa don kai in ka je lahira ka ce ma Allah na faɗa. Sata kuɗin gwamnati yana cikin wannan satar. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa sata kuɗin gwamnati khiyana ne, gululi ne. Khiyana ce, gululi ne, wato ha'inci ne. Don haka ta'aziri za a ma mutum, wato ba haddin yanke hannu ba, ta'aziri za a ma. Saboda menene? Akwai shubuhar cewa amincin da aka ma, aka ɗora ka ciyaman, ko aka ɗora ka accountant, ko aka ɗora ka permanent secretary, ko aka ɗora ka gwamna ko minista ko education secretary ko wani parastatal na gwamnati, aka baka kuɗin ka ɗauka. To shi yasa suka ce wannan amincin da kuma wannan kuɗin na dukiya al'umma ne gabaki ɗaya, kana da shubha a cikin shi. Shi yasa sai suka ce ba sata ba ne ba, khiyana ce. To amma wasu in kaji an ce ba sata bace, khiyana, yace zata ai da ɗan sauƙi sauƙi. To ai khiyana tafi bala'i, dan gululi ne. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla bihi yawmal qiyama. Duk wanda ya saci kuɗin gwamnati, ranar tashin alkiyama ɗauko su zai zo, ya zo da su filin tashin alkiyama. Kaga ka yi haƙuri kawai a duniyan nan, ka zuba ido, za ka sha kallo.
Za ka ga wanda suka ɗauko biliyoyi da tireloli da gidajensu na America, da gidajensu na London, da gidajensu na Morocco, da gidajensu na Dubai, da gidajensu na Abuja da na Saudiya, da haka za ka ga ya ɗauko rigi-rigi ya taho, sai dai ka kauce. Za ka kakkama wani ɓata lokaci kana jin haushin ɓarayi, ka ƙyale su, za ka sha kallo. Kai dai kakka sata don kai kallo cikin jin daɗi. Ka yi zaman ka a tashin alƙiyama kana yi majigi, sai ka tuno wani gwamnan ma, ko ka tuno wani ministan, ko ka tuno wani shugaban ƙasan, ka ce da Allah yo mun majiginsa, ka gan shi gashi can ya taho, ka ce His Excellency za a tafi, ya tafi gidansa na dindindin. Ba wani burge ka da zai yi ko ka rinka wani damuwa. Ya ɗebo a kansa bala'i ne, ya yi abin da ya ga dama, bala'i ya ɗebo wa kansa. Kai dai kawai kakka je a samu matsala. Ya saci biliyan 1 na buɗewa, kai Kano yana buɗa a duniya ya ji daɗi, kai ka je 'yan 2,000 ka sata ku bi layi da shi, to shine babban masifa. Ya gama cutarka. Kai 'yan 10,000 ne kake cuwa-cuwarka kuma ku bi layi. Naka sai ka kiyaye, domin tsabar kuɗi da girmansu shine tsabar tambaya da girman hisabi. Tunda mun ji Allah ya ce wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Kullan nan tangaran da kasa wanda watakila wani bai da iko sai dai sai 'yan 3,000, kai ka sai 'yan 30,000, sai ka yi bayani. Dan in ba da ba za ka yi bayani ba, dan me wancan shi aka bar shi a arzikinsa ta uku kawai zai saya? Yadinka na 30,000, na 250,000, gezina tana, ai sai ka yi bayani. In ba don haka ba, dan me wancan da kyar ya ɗinka na 1,500 yake yawo, me ka fi shi? Haka kawai bambancin ku, shi in ya je za a tambaye shi dubu ɗayansa da biyar, kai a tambaye ka na 200,000 ka. Wancan da kyar da jibin goshi ya tsaya a bakin mai tuwo ya bada ₦100 ta zuba mishi tuwon dawa da miyar kuka ya ci, kai ka cika table, ga inabi, ga tufa, ga wani ɗan ruwan zafi na buɗe ciki, ga farfesun kaza, ga farfesun akuya, ga wani cow leg, ga fruit salad, ga duk ka haɗa, kuma sai ku je lahira a ce da wanda ya ci wannan dakyar ya ci tuwon dawa, a ce ɗaya kuke. Ba sai yiwu ba. Sai ka shirya tambaya, ka ci daɗi kuwa, to kuma za ka yi bayani ta ina ka samu kuɗin. Kaga wanda ya ci tuwon dawa na 100 da ya zo an tambaye shi 100 ce dai, kuma ce wannan noma ne aka bani, shikenan wuce. Wato za ka zo dai ka yi tambaya. Da haka duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa.